Tafiya ta miƙa har an kai rabin zuwa 2027. Shin ko akwai abin nunawa a ƙasa kawo yanzu? Ga wannan.
A shekaran da ta gabata aka fara wannan ginin a Rigacikun na jihar Kaduna, Najeriya. A cewar gwamnan jihar Kaduna Uba Sani, gari ne tamfatsetse da za a zuba mata da maza domin ɗora su a hanyar mai ka iya ba mai ka karanta ba. Wannan kuma yadda aka kammala ginin kenan a yanzu cikin wannan shekara ta 2025. Maraba da zuwa Skill City, irinsa na farko da wani gwamna ya maka a faɗi da tsawon arewacin Najeriya. Tun a gini, ido ya san in dai quality ake magana da ƙayatarwa, to ya isa nunawa a ko'ina cikin duniya. Gani da ido ya kai mu kwakwafi, mu ɗauko mu haska muku don ku shaida. Shin shekaru 2n Uba Sani a Kaduna ta fidda maraɗa kunya? Wannan katafaren garin yana da ɓangarori 13, kowane sashe ga sabbin kayan aiki daidai da adadin matasan da za a koyar. Ziyarar mu ta faro daga wajen kwana. A wasu jihohin akwai wajen koyon sana'o'i, sai dai duk na jika ka dawo ne. Wannan ne karan farko da wani gwamna ya gina abin da Turawa ke kira Skill City mai gidajen kwanan ɗalibai. Nan ne rukunin azuzuwan ɗaukar darasi, sai kuma tsagin ofisoshin ma'aikata. Akwai asibiti a cikin garin nan da ɓangaren shagunan saye da sayarwa, sannan da filin wasanni da motsa jiki. Akwai masallaci da coci na ibada, baya ga makeken filin fakin ababen hawa da bayukan da Turawa ke kira public toilet. Gari ne daga wutar lantarki, kuma mun je daidai ana sauke wannan janareta domin samar da gata ga matasan cikinta.
Na ɗauko hirar gwamna Uba Sani.
Maɗinka ga naku domin koyo daga farko ko ƙara ƙwarewa aka yi wannan ɓangaren. Nan ne ɓangaren da zai mayar da 'yan maza da matan Kaduna tela ba zare biyu aiki. Bugu da ƙari, horo zai sa telolin da za su gama daga nan ba sa cikin masu kwalliya da karya alkawari. A lokacin da duniya ke komawa aiki da kwamfuta, an samar da nan domin koyar da matasa ilimin gyarawa, haɗe-haɗe da sarrafa kwamfutoci. Wato nan gaba kaɗan burin gwamna shine Kaduna ta fara fitar da matasa masu ƙwarewa a ɓangarorin hard da software, har ma da masana harkan cyber security. Sannan ga ɓangaren koyar da matasa gyaran wayoyi cike da kayan aiki domin samar da ƙwararrun kafintocin da za su iya haɗa kafaɗa da na ko'ina a cikin duniya. An samar da wannan sashe mai niki-nikin kayan aiki, haɗi da gogaggun malamai da za su koyar da su kafintanci ɗan zamani, a samar da masu mai da katako da ƙusoshi manyan kuɗaɗe ga sashensu. Wani waje da ya ji kayan aiki shine nan harkan ƙarfe da ƙarfe, a narka a yi kuɗi, a lankwasa kalmashi 'ya'yan banki. A wannan ɓangare za a riƙa koyar da waldan ƙasa da na sama, waldan ƙarƙashin teku har da waldan 'yan sama jannati. Zuwa wannan shekara ta 2025 babu wata jiha a Najeriya da ke irin wannan makeken makarantar koyon sana'o'i all in one.
Ga hadari mai zuba da ruwa.
Ga wani sashen kuma shi gyaran motoci ne manual da automatic. Waje ya shiryu irin shirin gwamna mai neman perfection. Gyara tun daga injin mota zuwa senso-senso, harkan giya, electrical zuwa kafa, daga sama har ƙasa. Wasu matasan kuma a wannan sashe za su ƙware gyara da haɗa sola, ga kayan aiki babu kama hannun yaro. Wasu kuma ta nan wajen gyaran firiji da AC. Waɗanda za su yi mana gatan shan raɓa da kayan sanyi ga ɓangaren ku cikin alheri. Sai kuma ɓangaren waɗanda za su koyi wayarin na gidaje da kamfanoni. Mun shiga mun ga yadda aka shirya da samar da kayan koyar da magina aiki, ga kayan koyo a zamo maginan komi da bulo da siminti ke iya samarwa. Bugu da ƙari wasu kuma ta nan za su ci abinci, wato harkan fenti. Shi ma waje ne da aka tanadar domin ɗora matasan Kaduna akan me ka iya ba me ka karanta ba. Ba kawai mata ba, hatta maza za su ci abinci ta nan ɓangaren. Harkan catering ne da aka samar wa sashe mai zaman kansa. In dai kun san kicin da kayan cikinsa, to kun san lallai an shirya aiki a wannan waje. Akwai girke-girke, kayan taɓa kalashi, 'yan tsotse-tsotse da yadda ake kwalliya da kyale-kyale.
Gashi abun ya ba da kala, to fa mutane na godiya suna ɗaikan natsuwa.
Sana'a ita ce makamin da matasa ke amfani da ita wajen hallaka rashin zaman lafiya. Wannan yasa gwamna Uba Sani amfani da fikira tasa wajen killace matasan a wannan wajen domin isar da wannan gatan zuwa kusa da dukkan ɓangarorin jihar Kaduna. Uba Sani ya gina irin wannan Skill City ɗin guda uku a faɗin jihar. Wannan ita ce na Zone 2 da ke Rigacikun, sai nan da ke garin Soba na Zone 1.
Ga kuma wannan da ke Samarun Kataf a Zone 3. A kowane shekara za a riƙa yaye ɗalibai sama da 1000 su faɗa cikin ciyar da jihar da Najeriya gaba. Tunani, farawa da kammala wannan katafaren wajen duka na Gwamna Uba Sani ne, gwamnan jihar Kaduna, Najeriya. Fatanmu na ƙarshe shine a raɗa wannan wajen sunan Sanata Uba Sani Skill City, domin uban ya ci sunansa uban kishin matasa har da masu tutiya da me ka iya ba me ka karanta ba.
Dattawa yara sun ce Uba Sani, to ni ma na ce Uba Sani.
'Yan jihar Kaduna na yi wa gwamna Uba Sani take da masoyin birni da karkara. Shin da gaske ne? A shiri na gaba za mu leƙa karkaran jihar Kaduna domin idanu su yanke mana hukuncin cikawa ko karya alkawari. Na barku da wannan.
Ga bargo yara ko za ku ji sanyi, ga hoton gwamnan koma gaba na bi, ɗan Maryam Bultu ɗan Malam Uba Sani. Saurara yau ga sautin Uba Sani, ga ganga waƙar mulkin tafasai ne. Na ɗauko hirar gwamna Uba Sani, in kai ka ce Uba Sani, shi ma ya ce Uba Sani, ke ma kin ce Uba Sani, kowa ya ce Uba Sani, to ni ma na ce Uba Sani.